Teemah Makamashi ta ba da mamaki a gurin bikin G-Fresh. Maryam Yahaya ta yi birthday. Jarumar Kannywood Teemah Makamashi, wadda tana sahun gaba a cikin manya-manyan abokan gabar Sadiya Haruna, ta ba da mamaki ta kuma ɗaure wa mutane kai a gurin bikin Sadiyan da G-Fresh. Ta yi abin da kowa bai zata za ta yi ba. Tabbas komai lokaci ne, kuma dukkan lokaci Allah ne ke sarrafa shi. Idan Allah ya kaddara abu zai faru, to babu wanda ya isa ya hana faruwarsa. Idan kuma Allah bai yi abu zai faru ba, shi ma babu wanda zai iya sawa ya faru. Wannan kuma ya haɗe har da mala'iku, aljanu, 'yan adam da sauransu. Babu wanda zai iya sakawa ko kuma ya hana sai Allah. To irin haka ne da ya faru akan auren G-Fresh da Sadiya Haruna. Allah ne kawai ya kaddara, domin a farko ma sai da suka yi uwar watsi kowa ya kama gabansa. Daga bisani kuma suka dawo suka jone har Allah ya kaddara aurensu. To ita dai jaruma Teemah Makamashi, duk wanda ya santa ya san irin tsananin sa'insar da ke tsakaninta da Sadiya Haruna, domin kuwa tabbas ba sa ga maciji, akwai tsatsamar tsama a tsakaninsu, kuma rigimar da ke tsakaninsu ba sabuwa ba ce, sun daɗe suna fafatawa. Ko a lokutan baya da aka kulle Sadiya Haruna a gidan gyaran hali, wato kurkuku, sai da Sadiyan ta zargi Teemah Makamashi akan cewa akwai hannunta dumu-dumu a cikin kulletan da aka yi a gidan gyaran halin. Kusan dai kullum ba a magana ta arziki ko ta mutunci tsakanin waɗannan mata guda biyu, wato Sadiya Haruna da Teemah Makamashi. Duk lokacin da za su yi magana akan junansu, to sai dai ba'a da zage-zage da baƙaƙen maganganu. Shi kuma ta ɓangaren G-Fresh, tun kafin ya san Sadiya Haruna yake tare da Teemah Makamashi, kuma mutuniyarsa ce sosai wadda ta mai silar hanyoyin arziki da dama. Wato dai ita ma Teemah Makamashi ta taimaki G-Fresh daidai gwargwado a lokacin da take tare da shi, wato tun kafin ya haɗu da Sadiya Haruna. To bayan G-Fresh ya haɗu da Sadiya Haruna, sai kasance yana tare da Teemah Makamashi da kuma Sadiya Haruna. Wato dukkansu sai suka zamo abokan mu'amalarsa, duk da kuma irin tsamar da su take a tsakaninsu. Tabbas kuma kowa ya san cewa zama irin wannan sai da tsananin taka tsantsan. In ba haka ba kuma za ka iya zama munafiki ko magulmaci ko kuma mai rura wutar gaba. A lokacin da soyayya ta fara kulluwa tsakanin G-Fresh da Sadiya Haruna, Teemah Makamashi ta yi ƙoƙari da ta raba su, domin sai da ta tura wa G-Fresh ɗin kalamai marasa daɗi akan Sadiyan, inda shi kuma G-Fresh ya ɗauko waɗannan kalamai na Teemah Makamashi cancakatak ya tura wa Sadiya domin ya sanar da ita abin da Teemah Makamashi ta faɗa a kanta. Lamarin da ya ƙara rura sabuwar wutar gaba tsakanin Teemah Makamashi da Sadiya Haruna. Sannan kuma tun daga nan Teemah Makamashi ta raba gari da G-Fresh, wato tun daga nan ta datse igiyar mu'amalarta da G-Fresh. Amma wani abu kuma da ya ɗaure wa mutane kai ya ba su mamaki shine duk abin da ya faru tsakanin G-Fresh da Teemah Makamashi da kuma Sadiya Haruna. Amma kwatsam sai ga Teemah Makamashi a gurin shagalin bikin Sadiya Haruna da G-Fresh, inda ta taya su murna har ma ta liƙa musu dubunnan nerori. Babu wanda ya tsammanin haka daga Teemah Makamashi, duba da irin zamantakewar da suka yi a tsakaninsu. To bar dai ku ji abin da Sadiya Haruna take faɗa akan abin da Teemah Makamashi ta yi a jiya Lahadi a gurin shagalin bikinsu. A gefen Sadiyan kuma za mu saka muku bidiyon Timan a lokacin da ta je gurin bikin. Wato za ku ga bayanin Sadiyan a gefe da kuma bidiyon Timan a gefe.
Jama'a, labari nake so in baku na Teemah Makamashi. Teemah Makamashi ta mun kara, ta yi kyau, ta mun liki, ta mun fatan alkhairi. Wallahi sabbi sabbi. Ai na ce babu kai. Ga Anti Mansura Isa. Ta ce mun dota. Ina munafukai masu zuwa su je su kafa hoton Mansura Isa, wai sai su dinga kakkafa abubuwan da muka yi da suna hahaɗa voice suna menene. To ku ne a kunya, ban faɗa da kowa yanzu. Wallahi babu amfanin faɗa. Bari ma in gaya muku 'yan TikTok ɗin na masu zage-zage, wallahi faɗa bata da rana. Faɗa bata da rana, gaba bata da rana. Ni abin da aka yi min yau ɗin nan, wallahi tallahi, wallahi tallahi, ni ko yanzu na faɗi na mutu, Allah ya gama min komai a duniya at 28 years. Ku jira ku ji, za ku ji interview ɗina. Bari in ba ku wannan labarin briefly. Tima ta yi min liki, ta yi min liki, yi wallahi amma fa zan ce Allah ya sa akwai arziki na. Anti Mansura Isa ta ce dota kar ki damu, ni zan ɗauko mai. Anti Mansura ita ta kama hall abinci, ta ce ba za ki ba, kina da G-Fresh, ai G-Fresh namu ne, ko muna fushi da ke dole mu ma G-Fresh. Balantane ke in ma yaranta ne da kuma ziga, kuma haka ne.
Farkon hawa na social media, ni waye ne ban ci uwar shi ba. Sadiya.
Da shike ba kai.
Ba kai. Jama'a. Anti Mansura Isa hidima, ina jin yunwa akan stage. Ta zo ta yi covering ina, ta ban abinci. Ta ce, "Amarya, ki ci abinci." Ta kawo min mutane daga Abuja, ake ma mijina likin daloli. Kai, ni G-Fresh bai taɓa burge ni ba irin na yau. Shi ba babu ruwan shi da kunya. Ana yi yana cafkewa. Ya ce dala nan ma ba ganin shi za mu yi ba in an sa a cikin kuɗaɗen. Anti Habiba all the way from Abuja. Kun san yadda Zimomi, kun san yadda Bobrisky ke liki da bandir bandir. Akwai bidiyon za mu muku posting. Kai jama'a, yan TikTok masu mun comment kuma Allah ya saka muku. Na gan addu'o'inku. Masu jira kuma mu rabu da mijina, Allah sarki, sai kun riga mu mutuwa kuma mu ce muku Allah ya ji kanku, mu ma mu je mu same ku a can. Amma wallahi auren nan babu rabuwa.
To kun dai ji inda ita ma Mansura Isa, tsohuwar matar jarumi Sani Danja, ta yi wa Sadiya Haruna goma ta arziki a gurin bikin nata. Ita ta kama gurin bikin, sannan ta ɗauki nauyin duk abin da za a ci a gurin bikin da kuma abin da za a sha. To alhamdulillah, dama dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa as-sulhu khair, wato sulhu alkhairi ne. Yanzu dai babu sauran gaba da rigima da hayaniya da cece kuce tsakanin Sadiya Haruna da Teemah Makamashi. Komai ya wuce, an dawo aminai kamar yadda ake a can baya. Domin a cikin ma wannan bidiyon da kuka gani, Sadiyan ta faɗa cewa ta ma daina rigima da kowa, ba ma Teemah Makamashi kaɗai ba. To G-Fresh da Sadiya, tashar Sabuwar Mujalla da kuma tashar mu ta Kundin Shahara su ne muku fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara danƙon soyayya da fahimtar juna, ya kuma ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗayyaba. Amin summa amin. Wannan kenan. A wani labarin namu kuma, jaruma Maryam Yahaya ta yi birthday, wato ta yi murna ta ƙara shekara. A can an sha shagalin biki, nan kuma ana shan shagalin murna ta ƙara shekara, inda fitacciyar jarumar Kannywood Maryam Yahaya ta wallafa zafafan hotuna akan shafukanta na sadarwa a matsayin hotunan murna na ƙara shekara, wato birthday. Ga kuma wallafar da Maryam ta fara yi wadda muka ɗauko daga shafinta na Instagram, wadda ta yi ta cikin harshen Turanci, amma a taƙaice da Hausa cewa ta yi: Ya Allah, kai ne ka nufi kasancewa ta a doron duniya, kai ne ka halicce ni kuma ka fi sani na fiye da kowa. Ya Allah, ka bani dabaru, ka fito min da dukkan abubuwan da zan iya yi. Ya Allah, ka yafe min dukkan kurakuraina. Ina wa kaina murna ta ƙara shekara. Wanda a ƙasan wallafar sai fitaccen mai shirya fina-finai Abubakar Bashir Mai Shadda ya ce mata, ina taya ki murna ta ƙara shekara, Mariya, wato ya kira ta da sunanta na fim Mariya. Sai Maryam ɗin kuma ta sake dawowa a karo na biyu da wata wallafar, ita ma dai a cikin harshen Turanci. A Hausance kuma a wannan karan cewa ta yi: Barka da ƙara shekara ga tsayayya mai kuma haƙuri a doron duniya, wadda ni ce. Ina alfahari da kaina da nake iya samun nutsuwa na kwantar da hankalina, ko da duniya ta sako ni a gaba. Sai jarumi Ozi Usman a ƙasa ya bata amsa da cewa, amma ni ban taɓa sako ki a gaba ba, ina miki murna ta ƙara shekara. To daga nan dai mutane da dama sun taya Maryam murna, amma daga ciki ga abin da mai gidanta wato Ali Nuhu yake cewa, kamar yadda shi ma muka ɗauko daga shafinsa na Instagram, inda ya ce, ina taya ki murna ta ƙara shekara ‘yata Maryam Yahaya. Allah ya miki albarka ya kawo miji na gari. A ƙasa kuma sai ta bashi amsa da cewa, thank you daddy, wato na gode baba. To Maryam, mu ma dai daga nan tashar Sabuwar Mujalla muna miki fatan Allah ya ƙaro shekaru masu albarka. Amin. Daga ƙarshe kuma ga wani ɗan gajeren bidiyo wanda Sadiya Haruna take wasu zafafan kalamai na soyayya masu ratsa zuciya zuwa ga mijinta abin alfaharinta wato Abubakar Ibrahim G Fresh. Kuma ta yi kalaman ne a jiya Lahadi a gurin shagalin bikinsu.
Wato Abubakar Ibrahim wanda aka fi sani shi da G Fresh Al-Amin. Na farko dai, kamar yadda kuka sani, ni budurwazar ce. Na san kun san haka ko? Yauwa, na yi zauranci na shekara 8. Ban ji daɗi ba, babu daɗi. A wannan shekara 8 ina ta roƙon Allah, Ubangiji Allah ya bani miji na gari. Ina roƙon Allah, Ubangiji Allah ya bani mijin da yake so na, yake tausaya min. Na je Saudi Arabia. Ina ɗawafi, na dafa Kaba, na ce Allah ka dube ni, na gaji da wannan zaurancin. Allah ka dube ni,
Allah, ina so idan na zo, idan zan kara koma nan, in koma da aure na. Cikin yaddan Ubangiji Allah ya ansa addu'ata. Koma haji sai na koma da aure a kaina.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.